Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Daga wannan tasha ta mai albarka, yau kuma za mu kawo muku bayani ne akan sirrin da ke tattar da lemon citta da kokamba. Kokamba na da matuƙar taimakawa jiki ta hanyoyi da dama, kamar taimakon idanu da kuma sinadaran da ke taimakawa wajen narkar da abinci. Haka zalika yana ɗauke da sinadarai masu yawa da jiki ke buƙata a kullum. Citta ma na taka muhimmiyar rawa wajen rage teɓa ko in ce ƙiba da rage matsalar hawan jini a jikin ɗan adam. Sannan kuma haɗin lemon kokamba da citta wuri guda wuri ɗaya zai ƙara wa jiki kyau da lafiya ta hanyar rage teɓa ko ƙiba da zazzage ƙaton tumbi ko mu ce ciki. Ga yadda a sauƙaƙe ake iya haɗa shi wannan haɗi na lemon kokamba da kuma citta. Na farko, a samu ɗanyar citta. Na biyu, sai a fere ta, sannan a yanyanka ta ko a daka ta. Na uku, a samu kokamba guda ɗaya. Na huɗu, a wanke shi, sannan a yanyanka shi ma. Na biyar, sai a samu ruwa kofi ɗaya, sai a zuba a cikin na'urar malkaɗe abubuwa, wato misali wacce ake ce da ita blender da Turanci. Sannan a haɗa su a malkaɗe tare da citta da kokamba da aka fere kuma aka yanyanka. Abu na gaba kuma, ana iya sha haka ko kuma a bar shi ya yi sanyi. Yawan shan wannan haɗin lemon zai taimaka wajen ƙara wa jiki lafiya ta hanyar inganta sinadaran jikin mutum da ke narka abinci da kuma rage matsalar hawan jini. Musamman ko mu ce masana na alaƙanta teɓa ko tumbi ko ƙaton ciki da rashin ingancin hanya ko sinadaran da ke sarrafa abincin da mutum yake ci, wato dai rashin cin abincin da ya kamata. Wannan shi yakan iya kawo mutum cikinsa ya zama ƙato, ko mu ce cikinsa ya zama mai tumbi ko ya zama ainihin mai teɓa. To amma idan mutum yana gwada ainihin irin wannan abubuwa da muke kawo daga wannan tasha tamu, insha Allahu zai iya samun sauƙi daga ainihin ƙaton ciki ko teɓa ko tumbi, musamman wannan haɗin lemo wanda yake mai sauƙi kuma ba mai kashe kuɗi ba. Citta ce ɗanya za ka samu kamar yadda muka ce da kuma kokambanka, sai ka bi ainihin wannan matakai da muka zayyana a farkon ko a cikin wannan shiri namu, ka kuma ci gaba da yin haka, insha Allahu za ka ga fa'idar haka. Wassalam, ku huta lafiya, mun gode, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba daga wannan tasha tamu mai albarka.